Wanda daga cikin ku ba mamaki da sahin da ne harda. To in ya zo nan kowaye shi sai ya, me yake suna, dingishi. In dai da sahin za ka yi ta. In kuma jiya ne ka yi ta ka ji ka haddace kuma ba ka yi muraja'a ta da sahi ba, shi ma in ka zo sai ka yi dingishi. Ka'idar karatu shine ka yi karatu kuma ka yi muraja'a. Wani zai iya kai tsaye yanzu misali a ba da baiti 10 a ce koma can baya nan da awa 1 ka zo ka kawo, sai ka je ka kawo kuma ka zo a ji daidai. Ya ce je ka gida sai ka aje. Ina kiran ka bayan la'asar nace ka zo ka maimaita, kai kin da ka kawo shi ba kuskure ba, kai sai ka maimaita. Wannan ka'idar karatu. Shi yasa suka ce man talaba al-ilma wa zakarahu salahatu dunyahu wa akhirah. In dai zaka nemi ilimi kuma kai muraja'a. Shi yasa suke cewa ma ƙarfin harda shine harda da ta samu muraja'a uku. To wannan bi iznillahi jalla wa ala ba za su, ba wai harda uku ba, muraja'a uku. Muraja'a uku. Gobe da safe za a kawo harda. To tun yau kai harda ka. Ta zamna, bayan la'asar ka yi muraja'a ka, ka shiga harkokinka. Bayan magariba ka yi muraja'a ka, ka shiga harkokinka. Da asuba ka yi. Ka samu nawa? Ka samu uku bayan harda. To wannan in ka zo insha Allah a kowane lokaci za ka iya. Wannan kuma harda da ake magana ba wai sai harda Qur'ani ba, harda ta matan wannan. Ai shi Qur'ani ya fi komi sauƙi, sai dai kuma ya fi komi rabuwa. Inda za ka gano Qur'ani ya fi komi sauƙi, Allah ne ya ce. Ya ce wa laqad yassarna al-Qur'ana lidhikr. Yanzu samu wanda yake iya buɗe rubu'i ya hardace, akwai ko babu? Akwai su suna da yawa. Adi jiddan, amma ba shi galibi rubu'i za ka samu shafi 2 ne da ɗan kaɗan. Ba shi shafi 2 da ɗan kaɗan ka ce ya hardace ma a daidai lokacin da zai hardace rubu'i bai sai ba. Domin wancan Allah ya sauƙaƙe shi, wannan kuma Allah bai sauƙaƙe shi. To amma dukkanin su babu abin da yake tsaida su sai muraja'a. Sannan kaga gani da kake da ido wannan ba ƙaramin abu ne. Kuma mutane daban-daban ne a karatu. Akwai mutumin da yake shi mutum ne nazari, in ya kalli abu an wuce wuri. Akwai wanda shi kuma maimaitawa da baki ita ce za ta sa ya wannan. Akwai wanda kuma ya fi ɗauka abu a in ya shi. To wanda ya fi wannan gabaki ɗaya wanda zai haɗa uku, shi ya fi kowa a cikinsu. Zai buɗe ya karanta. Misali, kana son ka haddace wani shafi, ka buɗe ka karanta shi sau 33 kana gani. Ce ni sau 10 ne, buɗe karanta shi sau 33 kar ka gaji. Rufe, ka sake karanta shi sau 33 bayan ka haddace, ka tabbata ka hardace, to shi kenan, kahin ka kwanta, ka tabbata cewa za ka biya shi sau 15. Gobe ka biya shi sau 15. In ka haɗa kana da nawa? Kana da 100. To in kai mark wannan, insha Allah ya zamna, sai dai ya zamna ne a gidanku, kuma gidanku ba a rufe ba. Yana yi huta ko bai huta? Zai huta. Menene zai wannan in shine sai ka ware wani lokaci da kake muraja'a. Bayan magariba ne, wannan kawai mutum ɗin da ka haddace ne zaka zauna kana ta muraja'a. Kana ga su a gehenka, kana yi, kana yi. Kar ka yi saurin buɗe littafi in ba ka biya abu sau biyar bai zo ba. Kar ka yi gaugawa. Yanzu nan da dama daga cikin wani zai kuma in yi shiru kuma sai abin ya zo. To amma in kai ƙoƙari ka buɗe, kai da kanka ba za ka yarda cewa ka haddace ba. Amma muddin ba ka yi sau biyar ka ji bai zo ba, to kar ka buɗe littafi. Kar ka buɗe littafi. Ka je ka yi, ka je ka yi, insha Allah zai dawo. Ita ce shi yasa muka gaya maka.